عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kiyayewarsa da kariyarsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata a bisa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Makonnin da suka gabata mun ba da cikakken tarihin Sayyidina Abubakar da gwamnatinsa. Yanzu yau kuma za mu shiga tarihin gwamnatin Sayyidina Umar da kuma cikakken tarihin Sayyidina Umar ɗin.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا.
Sayyidina Umar babban mutum ne mai girma, mai ƙima, mai martaba da mutunci, yardadden Allah. Ya sami manyan kujeru a musulunci, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, khalifa Amirul Muminina, ɗaya daga cikin waɗanda aka yi musu bishara da aljanna tun suna duniya, surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ne Umar, Allah ya ƙara masa yarda, babu wani mai suna Umar da ya gabace shi wanda ya fi shi ko ya kai shi, babu kuma wani mai suna Umar da ya zo a bayansa wanda ya fi shi ko ya kai shi. Sayyidina Umar ɗan Makka ne, Baƙuraishi, sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kakansa na bakwai. Shi ne Umar ɗan Khattab, shi kuma Khattab ɗan Nufail, shi kuma Nufail ɗan Abdul Uzza, Abdul Uzza ɗan Riyah, Riyah kuma ɗan Abdullahi, shi kuma ɗan Qurtu, shi ɗan Razah, shi kuma ɗan Adi, shi kuma ɗan Ka'ab bin Lu'ay bin Galib, zuwa Adnana, zuwa Annabi Isma'ila ɗan Annabi Ibrahim, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama na bakwai, shine kakan Sayyidina Umar na takwas. An haifi Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin garin Makka a shekara ta 13 bayan shekarar giwa. Tsakanin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da haihuwar Sayyidina Umar shekara 13 ne, ko 10 a wata ruwayar. Kamar yadda sun Al'isaba, juz'i na 4, shafi na 588. Lokacin da aka fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, Sayyidina Umar yana da shekara 27 a duniya. Siffofin Sayyidina Umar.
عن سمع كل بيان. أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا.
Sayyidina Umar mutum ne fari mai cuɗanyan ja, mai kyakkyawan kumatu da karan hanci da idanuwa, mai kaurin dugadugai da tafukan hannu, gaggausa, dogo mai jiki, yana da sanƙo ƙaƙƙarfa mai kuzari, ba shi da kasala, ba shi da nawa ko lalaci, yana yi wa gemunsa ƙunshi da lalle, yana da tsawon gashin baki, yana da sauri wajen tafiya, mai gwarjin murya, mai ƙarfin dantse. Kamar da ya zo a cikin Al-Khalifatul Faruq Umar bin Khattab na Al'ani, shafi na 15, da Aulawiyatul Faruq na Al-Qurashi, shafi na 24, da kuma Tahzibul Asma na Al-Imam Nawawi, juz'i na 2, shafi na 14. Mahaifan Sayyidina Umar. Sunan mahaifin Sayyidina Umar Al-Khattab ɗan Nufail. Kakansa mai suna Nufail ɗan Abdul Uzza yana cikin waɗanda Qurayshawa suke girmamawa, har idan wata matsala ta faru ta rigima suna kai ƙara wajensa, kuma suna gamsuwa da hukuncinsa idan ya yanke. Mahaifiyar Sayyidina Umar sunanta Hantamatu bintu Hashim bin Mugira, ko kuma ‘yar Hashim ‘yar uwar Amr bin Hisham, wato Abu Jahil, kamar yadda zuwa cikin Nasabu Quraysh, shafi na 347. Amma abinda masana tarihi suka rinjayar, sunan mahaifiyarsa Hantamatu, sunan mahaifinta Hashim, shi kuma Hashim ammi yake Ga Abu Jahil, kamar da zo cikin Auliyatil Faruk a Siyasiya, shafi na 22. Mace ce mai mutunci da kima tsakanin Qurayshawa, wanda ya sa Sayyidina Umar ya taso mutum mai haiba da kwarjini tsakanin Qurayshawa matasa. Ana yi masa alkunya da Abu Hafsin, wato ɗan zaki, domin Hafs yana nufin zaki, wato ana yi masa kenan alkunya da sadaukantaka. Ko Abu Abdullah, saboda cikin ‘'ya'yansa akwai Abdullahi, ana yi masa laƙabi da Alfaruk, wato mai raba tsakanin ƙarya da gaskiya, ko Al'asla'u saboda yana da sanƙo a kansa. Kamar da cikin Al-Ma'arif na Ibn Qutayba, shafi na 179 zuwa 180, da kuma Mahadus Sawab na Ibn Mubrad, juzu'i na 1, shafi na 329 zuwa 331. Matan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda.
عن سمع كل بيان أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان.
Malaman tarihi sun kawo cewa Sayyidina Umar ya auri mata a lokaci daban-daban har guda takwas. Matarsa ta farko da ya aura, ya aure ta a zamanin jahiliya. Sunanta Zainab ‘'yar Maz'um, ‘'yar uwar Usman bin Maz'un, ɗaya daga cikin manyan sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce matar Sayyidina Umar ta farko, Zainab ‘'yar Maz'um. Ta haifa masa ‘'ya'ya guda uku, akwai Abdullahi ɗan Umar, akwai Abdurrahman babba ɗan Umar, akwai Hafsa ‘'yar Umar. Waɗannan guda uku, da Abdullahi ɗan Umar, da Abdurrahman babba ɗan Umar, da Hafsa ‘'yar Umar, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukkansu ‘'ya'yan Zainab ce ‘'yar Maz'um. Matar Sayyidina Umar ta biyu ita ce Mulaikatu ‘'yar Jarwal, ta haifa masa ɗa ɗaya mai suna Ubaidullahi ɗan Umar, ya sake ta a lokacin sulhu Hudaybiya. Sai ta auri Abu Jahamu ɗan Huzaifa. Matarsa ta uku sunanta Quraybatu ‘'yar Abi Umayya al-Makhzumi, ita ma sun rabu da ita a lokacin Hudaybiya. Daga baya Abdurrahman ɗan Abubakar, shaƙiƙan na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ya aure ta. Matarsa ta huɗu ita ce Ummu Hakim ‘'yar Harith ɗan Hisham. Bayan mijinta Ikrimatu ɗan Abu Jahil Allah ya yi masa shahada a ƙasar Sham, shine Sayyidina Umar ɗin ya aure ta. Ta haifa masa ‘ya mai suna Fatima ‘yar Umar. Kamar da ya a cikin Albidaya wa Nihaya, juz'i na 7, shafi na 144. Matar Sayyidina Umar ta biyar sunanta Jamila bintu Asim bin Sabit Abi Aflahil Ausi. Wannan ba su haihu da Sayyidina Umar ba. Sai mace ta shida ita ce Atikatu bintu Zaid bin Amr bin Naufal. Kafin ta auri Sayyidina Umar, Abdullahi ɗan Abubakar ta fara aura, suka rabu. Bayan an yi wa Sayyidina Umar kisan gilla, ya yi shahada. Bayan ta yi ta kaba, sai Azubair ɗan Awwam, babban sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗan Safiya ammar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ‘'yar uwar Sayyidina Hamza, shi kuma ya aure ta, wanda shine Sayyidu Shuhada. Matar da Sayyidina Umar ya aura ta bakwai wata mata ce mai suna Luhayya daga ƙasar Yaman. Ta haifa masa ɗa mai suna Abdurrahman na tsakiya, Abdurrahman al-Awsat ko Abdurrahman al-Asgar. Sannan akwai Ummu Walada, wanda wannan ba a ƙirga ta a cikin matansa. Ummu Walada ko sadaka ko kuyanga guda ɗaya mai suna Fukai Hatu, wacce ta haifa masa ‘ya mai suna Zainab, wadda ita ce ‘yar auta a cikin ‘ya'yan Sayyidina Umar. Matar Sayyidina Umar ta takwas mun jinkirta maganan aurenta a ƙarshe, saboda ‘yar Sayyidina Ali ce da Fatima, jikar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙanwar Hassan da Husaini, saboda mahimmancin wannan aure a musulunci da irin zumuntar da ya haɗa tsakanin zuriyar Sayyidina Umar da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Fatima da kuma Sayyidina Ali. Saboda daɗin wannan aure, Sayyidina Umar ya ba da sadaki 40,000. Ta haifa wa Sayyidina Umar ‘ya'ya guda biyu, da Zaidu da Ruqayya, waɗanda su ne jikokin Sayyidina Ali da Fatima a gidan Sayyidina Umar.
أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان.
‘Ya'yan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana da ‘ya'ya guda 10, maza shida, mata huɗu. Akwai Zaidul Akbar, akwai Zaidul Asgar, akwai Asim, akwai Abdullahi, akwai Abdurrahman al-Akbar, akwai Abdurrahman al-Awsat, akwai Abdurrahman al-Asgar. Wato kenan Sayyidina Umar yana da ‘ya'ya Abdurrahman Abdurrahman har guda uku. Don a bambance su ake cewa Abdurrahman babba da Abdurrahman na tsakiya da kuma Abdurrahman ƙarami. Akwai Ubaidullahi, akwai Iyad.
'Ya'yansa mata kuma guda huɗu akwai Hafsa da Ruqayya da Zainab da Fatima. Ɗayan Sayyidina Umar mai suna Asim, shi ya haifi wata baiwa Allah da ake kiranta Ummu Asim. Ita Ummu Asim ɗin ita kuma ta haifi Umar ɗan Abdul Aziz, adalin shugaba, ɗan jikanyar Sayyidina Umar ne. Wanda dalilin hakan, kamar da malaman tarihi suka kawo, wata rana Sayyidina Umar yana kewayawa cikin gari don ya ga yadda ake gudanar da al'umma da gwamnati. Sai ya gaji ya jingina a jikin wani garu, sai ya ji wata mata da ‘yarta suna hira. Uwar tana cewa ‘yarta, "Ɗebo ruwa ki ɗan ƙara a cikin nonon nan, gobe za mu kai shi kasuwa." Sai ta ce, "Baki ji Sayyidina Umar ya hana ha'inci ba, ka ɗebi ruwa ka zuba a cikin nono?" Ta ce, "A, to yanzu Sayyidina Umar ɗin yana ganin mu? Ai baya ganin mu." Ta ce, "To baba, idan Umar baya ganin mu, ai Allahn da ya halicci Umar kuma yana ganin mu." Duk wannan hira da ake, Sayyidina Umar yana ji, lokacin suna tare da wani mutum da ake kiransa Aslam. Sai Sayyidina Umar ya ce masa, "Ka yi wa gidan nan alama, gobe ka zo ka gane min da waye da waye a gidan nan." Da safe aka zo aka bincika aka tara wata mata ce mijinta ya rasu ya batta da ‘ya mareniya. Shine suke yin sana'a na siyar da su tatso madara su kai kasuwa su siyar. To wannan irin yadda ‘ya ta nuna tsoron Allah tare da ba mai ganinta, Umar baya jinta. Sayyidina Umar ya yi sha'awar ya aura wa ɗaya daga cikin ‘ya'yansa wannan. Ya ce wa wannan mata, "In kin amince da Allah, ina so wannan ‘yar taki, na ga alamar tsoron Allahnta ya nuna in aka aurar da ita ga mutumin kirki za a iya samun ɗa na gari ta zuriyarsu. Da haka ina nema wa ɗana mai suna Asim auren wannan ‘ya taki." Ta amince, ɗan Sayyidina Umar Asim ya auri wannan, ita kuma ta haifa masa ‘ya mai suna Ummu Asim. Ita kuma Ummu Asim ɗin nan ita ce ta haifi Umar ɗan Abdul Aziz, ɗaya daga cikin adalan sarkin nan na duniya wanda ake kafa wato misalai da shi da yawa wajen adalci a cikin gwamnati da harkar jama'a. Sayyidina Umar ya ce, "Na yi aure da yawa ba don sha'awa kawai ba, sai don Allah ya azurta ni da ‘ya'ya da yawa waɗanda za su yi wa addinin Musulunci hidima," kamar da zan Albidaya wa Nihaya, juz'i na 7 shafi na 144. Falala Sayyidina Umar.
متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهوى.
Sayyidina Umar sahabi ne muhajiri, yana cikin na farko-farko a Musulunci. Mutum 51 suka riga shi shiga Musulunci a duniya, maza 40, mata 11, ko maza 39, mata 23, ko maza 45, mata 11. Wannan shine mafi nisan abin da aka rawaito wanda suka gabaci Umar a Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a kamar yadda Malam At-Tirmizi ya rawaito daga Abdullahi ɗan Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ya Allah, ka ɗaukaka Musulunci da ɗaya daga cikin mutanen nan guda biyu wanda ka fi so, ko da Umar ɗan Khattab ko kuma da Abu Jahil ɗan Hisham." Kamar da Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi sahihi mai lamba ta 3681, da kuma ruwaya Abdullahi ɗan Abbas daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ya Allah, ka ɗaukaka Musulunci da Umar ɗan Khattab a keɓance." Alhakim ma ya rawaito wannan hadisi, yana cikin silsila sahiha, shine mai lamba ta 3225. Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Abdullahi ɗan Umar ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Wata rana ina bacci sai na mafarki na sha madara har ina ganin ƙoshi, har yana fita daga tsakanin ‘'yan yatsuna. Sai na miƙa wa Sayyidina Umar. Sai sahabbai suka ce, 'Yaya ka fassara wannan?' Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, 'Na fassara shi ne da ilimi.'" Imam Bukhari ya rawaito wannan a cikin Kitabul Ilmi mai lamba ta 82, Muslim kuma ya rawaito a cikin Fada'ilus Sahaba mai lamba ta 2391. Bukhari da Muslim dai sun ruwaito daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ina cikin bacci sai na farki na ga mutane an bujiro min su suna sanye da riguna, wani tasa iya mama, wani tasa koma bayan haka. Sai na ga Sayyidina Umar yana sanye da riga har yana janta a ƙasa. Sai sahabbai suka ce, 'Yaya ka fassara haka?' Sai ce, 'Addini.' Wato addinin Sayyidina Umar ya cika har yana kaiwa ƙasa. Bukhari ya rawaito wani a cikin littafin Imani mai lamba ta 23, Muslim ya rawaito a cikin Falalar Sahabbai mai lamba ta 2390. Hakanan dai Bukhari da Muslim sun rawaito daga Sa'ad ɗan Abi Waqas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ya ɗan Khattab, na rantse da Allah wanda raina yake hannunsa.
Shaiɗan bai gamu da kai ba, ka shiga wata hanya, face sai ya canza hanya, ba zai bi hanyar ka ba. Bukhari rawaito wani a cikin littafin Bada'ul Khalqi mai lamba ta 3294 da littafin Manaƙib mai lamba ta 3683 da littafin Adab mai lamba ta 685. Muslim kuma ya rawaito a cikin littafin Falalar Sahabbai mai lamba ta 2397. Bukhari da Muslim sun rawaito daga Abi Hurairata ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle a cikin al'umman da suka gabata akwai wasu mutane da ake yi musu ilhama. Idan akwai a cikin al'umma ta irin waɗannan mutane, to lalle Sayyidina Umar ne. Bukhari ya rawaito wannan a cikin littafin Ahadisul Anbiya mai lamba ta 3469. Malam Tirmizi ya rawaito daga Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya sanya gaskiya akan harshen Sayyidina Umar da zuciyarsa. Kamar yadda cikin Sahihul Jami'u Sagir, Tirmizi ma ya rawaito shi a cikin littafin Manaqib mai lamba ta 3682 da kuma Jami'u Sagir mai lamba ta 1736. Tirmizi ya rawaito da Al-Hakim daga Uqbatu dan Amir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da akwai annabi a bayana da ya kasance Sayyidina Umar. Tirmidhi ya rawaito wannan a cikin Kitabul Manaqib mai lamba ta 3686, Imam Ahmad ya rawaito mai lamba ta 16952, kuma ya zo a cikin Silsila Sahiha mai lamba ta 327. Haka a rawaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa ina ganin shaiɗanun aljanu da mutane suna gudun Sayyidina Umar. Tirmidhi ya rawaito wannan mai lamba ta 3691, Sahihul Jami'u Sagir lamba ta 2496. Haka a rawaito daga Abu Zarin, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa Allah ya sanya gaskiya akan harshe Sayyidina Umar, yana furuci da ita. Abu Dawud ya rawaito wannan a cikin littafin Al-Kharaj wal Imara wal Fai mai lamba ta 2962. Ibn Majah kuma ya rawaito mai lamba ta 108, kamar yadda cikin Sahihul Jami'u Sagir mai lamba ta 1834. Haka Abu Huraira da Abdullahi dan Umar sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata rana ina bacci sai na ganna a bakin wata rijiya da guga a bakin rijiyar, sai na ɗebo ruwa abinda Allah ya ga dama, sai na miƙawa Sayyidina Abubakar ya ɗebo guga ɗaya ko guga biyu. A cikin jawowar ruwansa akwai ɗan rauni, Allah ya masa gafara. Sai Sayyidina Umar ya zo ya shayar, ban ga gwani ba daga cikin mutane ya shayar da mutane kamar Sayyidina Umar. Malam Nawawi ya ce a cikin wannan akwai nuni zuwa ga khilafar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da yawan buɗe garuruwa da faɗaɗuwar musulunci a zamanin Sayyidina Umar. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma sun yi maganganu masu ɗan dama da suke yabawa Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar ya ce babu wani mutum da nake ƙauna a bayan ƙasa kamar Sayyidina Umar. Ya faɗi haka ne a lokacin gwamnatinsa. Malam Ibn Sa'ad ya ruwaito cewa lokacin da Sayyidina Abubakar ba shi da lafiya, an tambaye shi idan ka wakilta Sayyidina Umar ya zama shugaba a bayanka, idan ka je gaban Allah ya tambaye ka me za ka ce? Sai ce sai na cewa Allah na naɗa musu mafi alherinsu. Haka Sayyidina Ali ya ce idan aka ambaci bayan Allah na gari, madalla da Umar, domin muna jin cewa nutsuwa tana gudana akan harshen Sayyidina Umar. Malam Ɗabari ya rawaito wani a cikin Ausat. Abdullahi ɗan Umar ya ce bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban san wani mutum mai kyauta ba kamar Sayyidina Umar. Malam Ibn Sa'ad ya rawaito. Haka Huzaifa ya ce ban san wani mutum da baya tsoron zargin mai zargi ba kamar Sayyidina Umar. Nana Aisha ta ce Sayyidina Umar gwarzon namiji ne mai tsayawa akan gaskiya. Mu'awiya ya ce Sayyidina Abubakar bai nufi duniya ba, ita ma bata nufe shi ba. Sayyidina Umar duniya ta so shi, amma ya juya mata baya. Amma mu mun bi ta muna ta birgima a kanta gaba da baya. Jabir ya ce Sayyidina Ali ya shigo lokacin Sayyidina Umar yana naɗe a cikin likkafani. Sai ya ce Allah ya ji kanka, babu wani mutum da nake fata na game da Allah da irin aikinsa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar wannan da aka lulluɓe a cikin likkafani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce idan aka lissafa bayan Allah, Umar yana cikin na gaba-gaba, domin ya fi mu fahimtar littafin Allah da fiƙihu a cikinsa.
قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
أتراهم قد ألجموا.
Nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. Ni Muhammad Aminu Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.